Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Ƙaiƙayi kashi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haka kowannen su ya kwanta cikin tsananin ɓacin rai da baƙin ciki, zuciyarsa a cunkushe da tarin damuwa. Da gari ya waye, ya Siraji tun da safe a wajen misalin ƙarfe 6:30 yayi wucewarsa zuwa kasuwa, ko breakfast bai tsaya ci ba. Akan jiya Siyama ta bashi takaici da haushi sosai. Ita ma tana gama breakfast ɗinta ta nufi room ɗin dan yayi bacci, ta rasa da har ya fice hawaye masu zafi suka gangaro daga idanuwanta. Da sauri ta sa hannunta ta share, sannan ta nufi dining table ta dinga tsakurar abincin cikin ɗacin zuciya da rashin jin daɗin abin da ya Siraj ya mata. Ganin ba za ta iya cin komai ba akan damuwa, dole yasa ta tattara kayayyakin ta kai kicin, sauran ta kai wa mai gadi ya ci. Saman gado ta kwanta tana lumshe idanuwanta, tunani da ɓacin rai cunkushe a zuciyarta. Toilet ta shiga domin ta ga ko za ta ga jinin, amma abin mamaki jini babu shi, babu alamarsa akan al'ajabi. Tsantsar mamaki da ruɗewa ta yi saboda ganin babu jini a cikin sanyin jiki. Ta fito cikin toilet ta dawo cikin ɗakinta ta zauna. Har a zuciyarta ta ji zafin wannan lamari, wato an turo jinin ne domin ya haɗa su faɗa da Siraj. Tunda idan ya zo gidanta ya yi kwana 2, ya koma gidan Sumayya ya yi kwana 2, haka yake yi, baya nuna musu bambanci ko kaɗan. Gwargwado yana iya bakin ƙoƙarinsa wurin ganin ya yi adalci a tsakaninsu. Kuka ta sake fashewa da shi kamar ta shiɗe akan baƙin ciki. Allah ya isa ta dinga yi wa Sumayya a zuciyarta ya fi shurin masaki. Sannan daga ƙarshe ya barci mai nauyi yayi gaba da ita, hawaye yaɓe yaɓe a fuskarta. Kallo ɗaya zaka yi mata sai ta baka tausayi. Sumayya ta girka farar shinkafa da miyar tumatir, ta ji kifi sosai. Amatullah ita ce ta taya ta girkin bayan sun dawo daga school ita da ƙannenta. Suna gamawa Sumayya ta faɗa bathroom ta sheƙa wanka, sannan ta fito ta shafa mayuka masu ƙamshi, cikin wardrobe ta ɗauko lace ɗinta mai ɗan karen kyau ta saka. Haɗaɗɗiyar kwalliya ta yi ta zauna falo jiran shigowar miji uban ƴaƴanta wanda take mutuwar son sa da tsananin kishinsa, a kansa za ta iya yin komai domin ganin ta kasance ita kaɗai cikin fadar zuciyarsa. Amatullah ita ma wanka ta yi wa ƙannenta Aina'u da Ahmad, sannan ta shirya su suka fito falo wurin momin su. Suka zauna suna ta firar su cikin nutsuwa da jin daɗi. Ita da dai Sumayya bata ce uffan ba, sauraron su kawai take tana murmushi saboda tana tsananin ƙaunar yaranta, ba ta son su samu ƴan uba a rayuwarsu. Ba su daɗe zaune ba sai ga ya Siraji ya shigo cikin falon, hannunsa riƙe da ledodi guda biyu masu kyau. Su Amatullah suna ganin sa suka sheƙa da gudu suna rungume shi, kuma sai murna yake yi cike da matuƙar ƙaunar yaransa. Daga baya ya janye su a jikinsa ya ja hannun Ahmad shi da yake ƙarami, suka ƙaraso wurin momin su. Suka zauna saman kafet. Abbansu ya zauna kusa da Sumayya, ita kuma ta langaɓe kanta da maraicewa cikin shagwaɓa da kisisina ta ce, "Sannu da zuwa farin ciki na, ya kasuwancin?" Ya Siraja ya saukar da numfashi ya ce, "Alhamdulillah." Sumayya ta tashi da ta nufi freezer ta ɗauko masa swan water mai sanyi, tana kawowa ta ajiye gabansa tare da tsiyaya masa a kofi. Sanya masa ta yi a baki ya sha, yana gama sha ya kau da fuskarsa gefe alamar ruwan ya ishe shi. Janye kofin ta yi ta mayar saman tire. Tashi yayi ya nufi room ɗinsa, ita ma ta bi bayansa har suka isa cikin ɗakin, sannan ya cire tufafinsa ya ɗaure tawul ya shige cikin toilet domin ya yi wanka. Zama saman gadon ta yi tana jiran sa, ya jima yana wanka ya fito daga cikin toilet ɗin tare da goge jikinsa da tawul ƙarami. Yana isowa ya shafo lotion ɗinsa tare da ɗauko baƙar jallabiya ya saka a jikinsa. Sumayya ta dube sa da rausayayyen kai ta cikin shagwaɓaɓɓiyar murya ta ce, "Baby mu je ka ci abinci. Baby na, mu je ka ci abinci." Kallon ta kawai yake cikin so da buƙata saboda jiya da bai samu biyan buƙatarsa ba da Siyama ba, da ƙyar bacci ɓarawo ya sace su akan rashin samun nutsuwa. Cikin sanyin murya ya ce mata, "Okay, mu je ɗin." Faɗawa ta yi saman faɗaɗɗen ƙirjinsa har da wani salon take yi masa cikin kissa. Shi kuma sai wani narkewa yake saboda a buƙace yake da ita. Tana ganin yanayinsa da ya shiga sai ta tsinci kanta cikin farin ciki da murna sosai domin ta gano a tsume yake, wani abu bai faru tsakaninsa da Siyama ba kenan. Shafa sassan jikinta ya ci gaba da yi har ya fara zaucewa da rikicewa yasa ta janye jikinta cikin dauriya ta ce, "Ka bari har mu ci abinci tukunna farin ciki na." Kiss ya yi mata a fuska yana ajiyar zuciya ya ce, "Ba damuwa uwar ‘ya'yana." Hannunta ta makala a nashi suka fito falo fuskar su a sake, da dining table suka nufa suka zauna. Su Amatullah suna ganin iyayen nasu su ma suka ƙaro sauransu suka zazzauna saman kujera. Siyama ita ce ta yi serving ɗinsu kowa da plate ɗinsa, suna farin ciki. Suna fara cin abinci suka yi tsit, baka jin ƙarar komai sai cokula. Yaran su ne suka fara miƙewa tsaye suka koma cikin falon da saboda sun ƙoshi. Kunna TV suka yi suna kallo suna farin cikin so da shaƙuwa. Ya Sirajar ganin yaran sun ba su guri ya kalli Siyama Sumayya cikin shauƙin buƙata ya ce, "Ke fa nake jira ki gama mu je ɗaki." Sumayya ta ɗago idanuwanta a yangance ta ce, "Kai fa hubbi ka cika jaraba, sai damuna kake tun ɗazu. In yi sauri sai ka ce ba mijin mace biyu ba." Siraja ya karkace kansa alamar roƙonta domin ya san ba ƙaramin aikin ta ba ne ta hana shi jikinta. Muddin ta gano yana cikin buƙatuwa. "Baki fahimce ni ba ne matata, kin san yadda kike faranta min idan har ina tare da ke, shi yasa a kowane lokaci nake son kasancewa tare da ke domin kin iya tafiyar da ni cikin shauƙi da rikitawa."
Sumayya ta harare sa kamar idanuwanta za su faɗo ƙasa tace, idan har abin da ka faɗa gaskiya ne, me yasa to ka yi min kishiya? Siraj ya yi gyaran murya sannan ya ce, a zahirin gaskiya ba domin bana son ki ba ne yasa na ƙara aure. Na ƙara aure ne saboda in yi koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan ni namiji ne mai son auren mata biyu, saboda haka kada ki min mummunar fahimta sosai. Tabbas ke ma kin san ina ƙaunar ki da yi miki tsantsar soyayyar gaskiya, domin haka ki yarda da ni, so da ƙauna ne yasa na aure ki ba wai domin biyan buƙata ba. Kalamansa masu daɗi sun tsaya mata a rai, wani irin sanyi ne ta ji ya rauraye mata jiki da jijiyoyin jikinta. Cikin gamsuwa da maganarsa ta ce, na yarda da kai hubbina, saboda haka mu je in baka farin cikin da ba za ka manta da ni ba. Da gaske kike faɗa? Eh mana hubbi, ai ka fi ƙarfin komai a wajena. Godiya nake uwar gida na. Miƙewa tsaye suka yi sannan suka shige cikin ɗakin su. Sumayya ta faranta masa sosai a wannan lokaci, sun jiyar da junansu madarar daɗi tare da gigita juna da kuma samun gamsuwa sosai tare da nutsuwa fiye da misali. Siyama kuma a yinin ranar ta yi sa ne cikin rashin kwanciyar hankali da walwala sosai, saboda idan ya Sirajo ya koma gidan Sumayya yakan kira ta a waya har sau uku yana tambayar ta lafiyar jikinta, amma yanzu shiru, ko kira ɗaya bai yi mata ba akan basira buwar arziki ba. Yanzu ma kanwarta Husna ce ke taya ta kwana cikin gidan kafin ya mayar da Amatullah wurinta a cewarsa, domin ganin suna wahalar da Husna da yawan sintiri zuwa unguwar Sanusi. Ya Sirajo ya sakar mata murmushi ya ce, Sumayya, ina son in yi wata muhimmiyar magana da ke. Sumayya ta mayar masa da martanin murmushinsa tare da hankalinta kacokan wurinsa ta ce, ina sauraron ka. Dama so nake idan har ranar girkin ki ta zo Amatullah da Aina'u su dinga taya Siyama kwana tare da ɗebe mata kewa, kada ta kasance cikin kewa da kaɗaici. Sumayya na rainai da idanuwa ta kamar za ta yi kuka, cikin shagwaɓa ta riga da ta ƙudurta a zuciyarta cewa ta ƙara samun hanyar da za ta musguna wa rayuwar Siyama da sanya ta cikin ƙangin rayuwa da ƙunci mara misaltuwa. Ta sha alwashin sai ta raba ta da Siraj ko ta halin ƙaƙa. Cikin munafurci kamar da gaske har a zuciyarta abin za ta faɗa. Ta ce, haba Hubbi, ka daina yi min irin wannan maganganu, saboda Amatullah da Aina'u ƴaƴanka ne, duk hukuncin da ka zartar akan su ya yanku. Da kaina ne da ka daina neman shawara ta, domin Siyama matsayin ƙanwa na ɗauke ta ba kishiya ba. Ni da ita mun riga mun zama ɗaya, babu abin da zai raba mu sai mutuwa. Cikin jin daɗin magana ta ya kalle ta da murmushi da ke ƙayatar da fuskar sa ya ce, a gaskiya na yi matuƙar dacen mace ta gari a bar alfahari ga kowanne ɗa namiji. Ban san da wanda irin baki zan gode miki ba. Sai dai in ce Allah Ubangiji ya yi miki albarka Sumayya. Amin Hubbi, faranta maka wajibi ne a gare ni. Muddin ina faranta maka wajibi ne a gare ni muddin ina numfashi a doron duniya, sannan a duniya ban da abin da ya fika matsayin a zuciyata. Kallon ƙauna yake jifarta da shi a lokacin da yake jin wani daɗi na ziyartar zuciyarsa saboda yadda take kananne da kalamai masu sanyaya zuciyar mai sauraro. Sannan kalamanta sun wanke masa dukkan wani baƙin ciki da ke cikin zuciyarsa. Suraj ya buɗe fararen idanuwansa ce, tabbas ke ta daban ce ko a cikin mata, Allah Ubangiji ya ƙara miki danƙon soyayya tsakanin mu wife ɗina. Sumayya ta yi murmushi da ke bayyana haƙoranta ta ce, amin Hubbi, ya koma kauda duk wata fitina a tsakaninmu, ya kare mu daga sharrin masu sharri. Amin mai suni. Siyama zaune a falo suna firar ita da ƙanwarta Husna. Ledodi biyu ne a gaban su wanda Siyama ta saka wa Husna turare da kayan kwalliya a cikin ledar farko. Ta biyu kuma sabulun wanki da na wanka ne masu ɗan karen ƙamshi, ta ce a kai wa ummanta. Husna ta kalli antinta ta ce, ledar ta farko mai kayan kwalliya ita ce tawa, ta biyu ta umman ko? Eh mana, na gaya miki yanzun nan baki. Na gaya miki yanzun nan ke baki, me yasa baki da mantuwa haka sai ka ce mace mai iyali? Husna ta bushe da dariya tace, kina da ban dariya wallahi, sai mace mai iyali za ta yi mantuwa? Ai mantuwa halitta ce anti. Siyama ta yamutsa fuska tace, na ji halitta ce Husna, dan Allah idan kika je ki gaya wa umma a baki wani garin maganin ki kawo min, kin ji? Husna ta yi murmushi tace, wanda irin garin magani za ta ba su in kawo miki anti, ko kayan harka ne ban sani ba. Siyama ta watsa mata hara tace, da Allah rufe min baki da shegen surutun ki da ba yadda kwama bare full stop. Idan ma garin magani na harka ne ina ruwanki, ina jin dai mijina zan yi wa domin ya ji farin ciki da nishaɗi. To tunda babu ruwana a ciki ki kira Umma a waya ki gaya mata da bakinki. Ni kin ga tafiyata kuma na yi fushi, ba zan sake tako ƙafata gidanki ba. Husna ta miƙe tsaye da sauri ta sanya hannu ta ɗauko ledodin guda biyu. Siyama ta bi bayanta da sassarfa domin ta san ba ƙaramin aikin Husna ba ne ta daina zuwa gidanta. Ce mata ta yi, na haba yar ƙanwata, ni fa wasa nake miki fa, dan Allah kada ki yi fushi da antinki kin ji, idan kika ki zuwa wuri na zan iya yin rashin lafiya akan ki. Haba dai autar umman mu da baba. Jin yadda ake koɗa ta dole yasa ta Husna ta waigo da murmushi a fuskar ta ce, kar ki damu antina, ai kin san ba zan iya taɓa fushi da ke ba, wanda zai sa in ƙaurace miki. Siyama ta iso wurin ta ce, yayi kyau mutuƙa, idan kin je ki gaida Umma.